Masu da masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da sake saduwa a cikin waɗannan shirye-shirye masu albarka, shirye-shiryen da muke bayani akan manufofin shari'ar addinin Musulunci. Idan ba a manta ba, muna cikin bayani akan manufofin shari'ar addinin Musulunci a zamanin Sayyidina Uthmanu, sai muka tafi hutun rabin lokaci. Kamar yadda muka faro bayani cewa Sayyidina Uthman radiyallahu anhu ya ba da gudunmawa mai mahimmanci wajen kiyaye hankali, saboda hankali yana da mahimmancin gaske a rayuwa ta yau da kullum, yana kuma da mahimmancin gaske a addinin Musulunci. Wannan yasa hatta yaro ma Allah Maɗaukakin Sarki baya ɗora masa shari'a sai idan ya girma ya fara fahimtar abubuwa. An rawaito hadisai da kuma dalilai da yawa waɗanda suke nuna mana irin yadda Sayyidina Uthman radiyallahu anhu ya kula da hankali. An rawaito cewa Bukhari da Muslim sun yi bayanin irin yadda Sayyidina Uthman bin Affan ya yi wa Alwalid bin Uqba haddin giya bayan an samu shaidu waɗanda suka tabbatar da cewa ya sha giya, inda aka yi masa bulala 80. Imamu Muslim ya rawaito kissar da girma, inda yake cewa Abu Sasan ya ce, shahidtu Uthman bin Affan wa utiya bil Walidi qad salla subha rak'atayn. Yake cewa na halarci lokacin da Uthman bin Affan aka zo masa da Alwalidu bin Uqba, shi kuma Walidu bin Uqba a lokacin an samu cewa ya sallaci sallar asuba raka'a biyu. Thumma qala azidukum, sai ya ce in ƙara muku. Fa shahida alaihi rajulan, sai aka samu mutum biyu suka yi masa shaida. Ahaduhuma Humran annahu sharibal khamr, ɗaya daga cikinsu shine Humran, ya masa shaida cewa tabbas ya sha giya. Wa shahida akhar annahu ra'ahu yataqayya, wani kuma shi ma ya yi masa shaida cewa ya gan shi yana amanta. Faƙala Uthman, sai Uthman yake cewa innahu lam yataqayya hatta sharibaha, sai yake cewa ai tabbas tun da aka gan shi yana yin amanta, to wannan yana nuna cewa ya sha wannan giya. Faƙala ya Aliyu, sai shi Uthman bin Affan yake cewa ya kai Aliyu, ƙum fajlidu, tashi kai masa bulala. Faƙala Aliyu ƙum ya Hassan fajlidu, shi kuma Aliyu bin Abi Talib sai yake cewa tashi ya kai Hassan kai masa bulala. Faƙala Hassanu, sai Hassan yake cewa walle harraha man tawalla qarraha, a'a, wanda ya sha daɗinta shine zai sha wahalarta. Faka'annahu wajada alai, sai ya zama cewa Sayyidina Aliyu kamar bai ji daɗin abin da shi Hassan ya faɗa ba. Faƙala ya Abdullahi bin Ja'far, sai yake cewa ya kai Abdullahi ɗan Ja'far, ƙum fajliduhu, tashi kai masa bulala. Fajaladahu wa Aliyun ya'uddu hatta balaga 40, sai ya yi masa bulala, shi kuma Aliyu ya zama cewa yana ƙirga wannan bulalar har sai da ya yi masa bulala 40. Faƙala amsik, sai ce ƙyale shi haka. Kasancewar Sayyidina Uthman radiyallahu anhu ya yi wa Alwalidu bin Uqba bulala, wannan wata alama ce wacce take a fili, wacce take a zahiri, cewa Sayyidina Uthman radiyallahu anhu yana ƙoƙari wajen kiyaye hankali, saboda giya tana daga cikin abubuwan da suke gurɓata hankali, suke kuma canza mutum daga yanayinsa. Saboda haka hana shan giya da shari'a ta yi yana daga cikin hanyoyin da ta bi wajen tunkuɗe abin da zai kawo wa hankali matsala da kuma illa. Imamul Baihaqi ya rawaito hadisi inda yake cewa haddathani Abubakar bin Abdurrahman bin al-Harith bin Hisham anna abahu qal sami'tu Uthman bin Affan radiyallahu anhu yaqul ijtanibu al-khamra fa innaha ummul khaba'ith. Uthman bin Affan yake cewa ku nisanci giya, saboda ita giya Ita ce uwar zunubai. Innahu kana rajulun mimman khala qablakum yata'abbad wa ya'tazilu nas fa'aliqathu imra'atun ghawiyya. Yake cewa akwai wani mutum cikin mutanen da suka gabace ku, ya kasance yana bauta wa Allah yana kuma nisantar mutane, sai wata mace ta liƙe masa, wacce wannan matan mutumiyar banza ce. Fa arsalat ilaihi jariyataha, sai ta aika masa maƙociyarta. Faƙalat inna nad'uka li shahadatin, mu muna kiranka izuwa wata shaida da za ka yi. Fadakhala ma'aha, sai ya shiga tare da ita. Fatafiqat kullama dakhala baban aghlaqathu dunahu hatta afda ila imra'atin wadi'a indaha gulam. Lokacin da ta shigar da shi wannan gidan, sai ya zama cewa gidan yana da ƙofofi, duk ƙofar da suka shiga sai ta rufe, har dai suka je wajen wata mace wacce take kyakkyawa, sannan kuma a tare da ita akwai wata giya. Faƙalat inni wallahi ma da autuka li shahada, walakin da autuka li taqa alayya aw taqtula hadha al-ghulam aw tashraba hadha al-khamr. Sai take cewa da shi, wallahi ni fa ba na kira ka ba ne domin ka zo ka yi shaida, na kira ka ne domin ka yi zina da ni, ko ka kashe wannan yaron, ko kuma ka sha giya. Saboda haka sai shi kuma wannan mutumin ya so ya yi amfani da ƙa'idar irtikabu a kafin dararai, inda ya ga a cikin zunuban guda uku wanda ta neme shi ya yi, babu kamar giya a wajen sauƙin zunubi. Don haka sai ya ce to ta ba shi giya ya sha. Sai ta ba shi giya. Faƙala ziduni, sai ya ce ku ƙara min. Bai gushe ba yana shan giyan nan har sai da ya sadu da matan nan, sannan kuma ya kashe rai. Saboda haka Sayyidina Uthman yake cewa fajtanibul khamra, don haka ku guji giya, fa innaha la tajtami'u hiya wal imanu abadan, babu yadda za a yi da giya da imani su haɗu a guri ɗaya, illa aushaka ahaduhuma an yukhrija sahibahu, face sai ɗaya daga cikinsu ya yi ƙoƙarin yadda zai fitar da ɗan uwansa. Don haka shan giya yana daga cikin manya-manyan zunubai. Wannan ya sa Sayyidina Uthmanu hatta bawa idan ya sha giya to yakan yi masa haddi. Masu mu da masu kallonmu, kada a manta ana tare da gidan tibin Wisal Hausa, inda muke yi muku bayani game da gudunmawar da Sayyidina Uthmanu radiyallahu anhu ya bayar wajen tabbatar da addini da kuma rai da kuma tsatso da kuma hankali da kuma dukiya. Wannan sai yake nuna mana cewa tabbas Sayyidina Uthmanu yana daga cikin halifofi shiryayyu, kuma tabbas waɗanda suke zagin Sayyidina Uthmanu suna aibanta shi, tabbas ba su san darajarsa ba kuma ba su san ciwon kansu ba. Abu na gaba daga cikin abubuwan da za mu yi bayani cikin abubuwan da Sayyidina Uthmanu ya kiyaye shine kiyaye dukiya. Wace irin gudunmawa Sayyidina Uthmanu ya bayar wajen tabbatar da kiyaye dukiyar mutane? Kamar yadda muka sani, dukiya ita ce ƙashin bayan rayuwa. Idan da a ce babu dukiya ba za a ji daɗin rayuwa ba, saboda kowa yana da buƙatar ya anshi wani abu daga wajen wasu mutane, ma'ana ya bayar shi ma kuma a bashi. Mutum yana buƙatar idan manomi ne ya je ya ba da kuɗi a ƙera masa ƙofar da zai iya rufe gidansa. Idan mutum likita ne yana buƙatar ya biya kuɗi a karantar masa da yaransa. Saboda haka duk iya halin da ka shiga a duniya to kana da buƙatar kuɗi. Wannan ya sa Allah Subhanahu wa ta'ala ya bawa dukiya mahimmancin gaske, kuma Idan muka kalla za mu ga daga cikin mahimmancin dukiya, hatta rukunan musulunci guda biyu mutum ba zai iya aikata su ba idan ba shi da dukiya. Yanzu idan mutum ba shi da dukiya, to har ya mutu da wahala ya iya yin aikin hajji. Idan mutum ba shi da dukiya, to har ya mutu ba zai iya fitar da zakka ba. Wannan yake nuna mana cewa dukiya tana da mahimmanci, domin akwai ayyuka na addini irin su kaffara ta rantsuwa da kaffara ta kisa, waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya allaka su da dukiya. Saboda yanzu idan mutum ya yi rantsuwa ya fasa abin da yake so ya yi, ya wajaba a gare shi ya ciyar da miskinai 10, wanda wannan ciyar da miskinan yana buƙatar mutum ya zama cewa ya yi amfani da kuɗi. Sayyidina Uthman radiyallahu anhu ya yi iya bakin ƙoƙarinsa wajen kare dukiya ta hanyoyi da dama, ta hanyoyi daban-daban. Daga cikin abubuwan da Sayyidina Uthmanu radiyallahu anhu ya yi domin ya kare dukiya shine halatta tsinta raƙumi. Hadisi ya zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ja'a arabiyun ila nabi sallallahu alaihi wasallam fasa'alahu amma yaltaqituhu. Wani balaraban ƙauye ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai yake tambayarsa cewa menene zai iya tsinta. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan kai tsintuwa, to ka sanar da jakar abin da kuma ɗaurin da aka yi mata. Fa in ja'a sahibuha wa illa fa sha'anuka biha. Idan kai shekara kana sanarwa ba a samu mai ita ba, to kana iya amfani da ita. In kuma ba haka ba, to dole ka jira wanda yake da ita in dai ba a cika shekara ba. Qala fa dhallatul ghanami ya Rasulallah. Sai ce ya manzan Allah, idan na ga tinkiya fa wacce ta ɓata. Qala hiya laka aw li akhika aw li dhi'b. Yake cewa ai ita tinkiya da kake ganinta, in ma baka ɗauka ba, to ɗan uwanka zai ɗauka ko kuma kura ta cinye ta. Qala fa dhallatul ibl. Sai ce ya manzan Allah, raƙumi fa idan na ga ya ɓata. Qala malaka walaha. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa da shi me ya haɗa ka da raƙumi? Ma'aha siqa'uha wa hidha'uha taridul ma'a wa ta'kulu shajara hatta yalqaha rabbuha. Yace me zai haɗa ka da raƙumi? Ai ita raƙumi tana tare da ruwanta, saboda an ce raƙumi yana da wani guri a cikinsa wanda yake ajiye safayar ruwa. Saboda haka raƙumi yana tare da ruwansa, yana kuma tare da takalminsa wanda yawanci in ya taka ƙaya ba za ta cutar da shi ba, kuma za ta dinga cin 'ya'yan itatuwa har zuwa lokacin da mai gidanta zai haɗu da ita. Wannan shine hukuncin da ya kasance a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma zamanin Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu da zamanin Sayyidina Umar radiyallahu anhu. Amma lokacin da Khalifatun Rashid, wato Sayyidina Uthman radiyallahu anhu, ya zo, sai ya ba da dama cewa a dinga tsintar raƙumi. Malamai sun ce Sayyidina Uthman radiyallahu anhu ba ya yi nufin canza shari'ar Allah ba ne, a'a, ya kula ne ya ga irin yadda halayen mutane suka canza. Don haka sai Sayyidina Uthman radiyallahu anhu ya ga cewa idan aka ci gaba da barin mutane a haka, zai iya yiwa wasu su sace raƙumin ko kuma a samu waɗanda za su yanka shi su cinye. Da haka lokacin da Sayyidina Uthman radiyallahu anhu ya ga an buɗe garuruwa da yawa, mutane sun yawaita, kuma ɗabi'un mutane sun canza, don haka sai Sayyidina Uthman radiyallahu anhu ya halatta cewa za a iya tsintar raƙumi in an gan shi a ajiye har zuwa lokacin da mai ita zai zo a bashi. Wannan aikin da Sayyidina Uthman radiyallahu anhu ya yi ne saboda ya kiyaye dukiyoyin mutane daga tozarta, saboda duk lokacin da aka bar dukiyoyin mutane haka, to za a iya samun maha'inta da kuma waɗanda ba sa jin tsoron Allah. Yana daga cikin ayyukan da Sayyidina Uthman radiyallahu anhu ya yi shine ya kasance yana yanke hannun ɓarawo. Wannan ya sa Lokacin da aka samu wani ɓarawo a zamanin Sayyidina Uthman, kuma ya zama cewa an ƙaddara abin da ya sata an ga ya kai dirhami 3, sai aka yanke masa hannu. Farahimallahu an Uthman. Masu mu da masu kallon mu, kada a manta kuna tare ne da gidan tibin Wisal Hausa, inda muke yi muku bayani akan manufofin shari'ar addinin Musulunci a zamanin Sayyidina Uthmanu radiyallahu anhu. Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara masa yarda ya kuma ƙara masa rahama da kuma ɗaukaka. Idan ba a manta ba, a wannan darasin da ya gabata mun faro bayani ne daga irin yadda Sayyidina Uthman radiyallahu anhu yake kiyaye tsatso, inda muka yi bayani tabbas tsatso yana daga cikin muhimman abubuwa a manufofin shari'ar addinin Musulunci, ta inda idan ba a kiyaye tsatso ba to zai zama cewa mutane za su ƙare, ko kuma idan an haifa ya zama an haifi gantalallu, kamar yadda Imamu Ash-Shatibi yake cewa falau udiman naslu lam yakun fil adati baqa. Daga cikin abubuwan da Sayyidina Uthmanu radiyallahu anhu yayi ba don wani abu ba illa saboda ya kiyaye tsatso, shine Sayyidina Uthmanu radiyallahu anhu ya tsayar da haddin luwaɗi, inda aka yi wa wani mutum haddin luwaɗi har bulala 100 saboda kasancewarsa bai sadu da matarsa ba bayan ya yi aure. Inda ya sadu da matarsa to da an yi masa rajamu. Yana daga cikin ayyukan da Sayyidina Uthman radiyallahu anhu ya yi domin kiyaye tsatso da kuma mutuncin ɗan adam shine tsayar da haddin ƙazafi, inda aka samu cewa Sayyidina Uthman ya yi wa wani mutum haddin ƙazafi, kuma hatta bawa ma a zamaninsa idan ya ƙazafi to Sayyidina Uthmanu radiyallahu anhu yakan yi masa bulala wacce ta kai guda 40. Yana daga cikin ayyukan da Sayyidina Uthmanu radiyallahu anhu ya yi ba don wani abu ba illa saboda ya kiyaye tsatsan ɗan adam shine sanya ajali ga matar da ta rasa mijinta, inda matar da ta rasa mijinta za ta jira zuwa shekara 4, in bai dawo ba kawai tana da damar da za ta iya yin aure, saboda in aka batta za ta iya shiga cikin wani hali ta inda za ta iya fadawa cikin zina ko kuma wani abu makamancin haka. Mun yi bayani irin yadda Sayyidina Uthmanu radiyallahu anhu ya kiyaye hankali ya kuma ba shi kulawa ta musamman, inda muka bayyana yadda Sayyidina Uthman radiyallahu anhu ya sa aka yi wa Alwalidu bin Uqba bulala ta mashayan giya saboda an gan shi yana aman giya. Don haka Sayyidina Uthman radiyallahu anhu ya tabbatar da cewa inda a ce bai sha wannan giya ba to da ba a gan shi yana amanta ba. Yana daga cikin abubuwan da Sayyidina Uthmanu radiyallahu anhu ya yi shine bayyana wa mutane irin sharrin giya, inda wani lokaci ya yi wa jama'a bayani cewa giya ita ce uwar zunubai, domin akwai mutumin da aka samu wanda wata mace karuwa ta bashi zaɓi tsakanin ya sha giya ko kuma ya kashe rai ko ya zina da ita, amma sai mutumin ya ga cewa kamar giya shine zunubin da ya fi sauƙi, don haka sai ya ce bari ya sha giya. Lokacin da ya sha giya ta masa karo, sai ya zo ya zina da matar kuma ya kashe yaran. Saboda haka wannan sai yake nuna mana cewa lallai giya tana daga cikin manya-manyan zunubai waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta, saboda tana jinkirta abin nan zuciyar mutum ta kuma tafiyar da hankalinsa. Mun zo mun faro bayani game da dukiya da irin yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya bawa dukiya mahimmancin gaske, ta inda hatta rukunan musulunci guda biyu mutum zai iya mutuwa bai yi su ba idan bai da ko sisi, wato zakka da kuma aikin haji. Mun faro bayani game da yadda Sayyidina Uthmanu radiyallahu anhu ya ba da gudunmawa mai mahimmancin gaske wajen kiyaye dukiya, Inda daga cikin abubuwan da Sayyidina Uthmanu radiyallahu anhu ya yi domin kiyaye dukiya shine halatta tsintar raƙumi, tare da cewa a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma zamanin Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu ba a tsintar raƙumi. Sai dai shi Sayyidina Uthmanu lokacin da ya zo ya ga halayen mutane ya canza, an samu mutane da yawa waɗanda ba sa jin tsoron Allah. Idan aka ce ba za a tsinci raƙumi ba, wasu za su iya sacewa, wasu kuma za su iya su yanka su cinye. Sai Sayyidina Uthman radiyallahu anhu ya halatta tsintar raƙumi. Sai dai yana da kyau mu sani Sayyidina Uthman radiyallahu anhu bai yi haka domin ya lalata nasi ba, ya yi haka ne kawai domin kasancewar a kiyaye dukiyoyin mutane, kuma ta zama matsala wacce take da alaƙa da zamaninsa ko kuma zamanin da ya kama da zamaninsa ta fuskar lallacewar mutane da kuma ƙarancin tsoron Allahnsu. Bayan nan mun yi bayanin irin yadda Sayyidina Uthman radiyallahu anhu yake yanke hannun ɓarawo, wanda shi ma yanke hannun ɓarawon Sayyidina Uthman radiyallahu anhu yana yi ne ba don wani abu ba illa saboda hana ha'intar mutane. An samu cewa Sayyidina Uthman radiyallahu anhu ya yanke hannun wani ɓarawo wanda ya saci wani kaya wanda ya kai dirhami 3, wanda shine 1/4 na dinari. Insha Allahu ta'ala a darussan da za su zo nan gaba za mu yi bayani irin yadda Sayyidina Uthmanu yake hana ajiye kaya har sai sun yi tsada, da kuma irin yadda Sayyidina Uthmanu saboda kiyaye dukiyar musulmai ya zama cewa baya karɓar albashi daga baitul mal, saboda shi mai kuɗi ne, yana ciyar da kansa ne daga dukiyar da ya mallaka. Duka wannan yana daga cikin abubuwan da yake nuna mana girman Sayyidina Uthman radiyallahu anhu. Idan mun kammala bayani akan dukiya, za mu zo mu yi bayanin irin yadda Sayyidina Uthmanu radiyallahu anhu ya kula da al-maqasid at-tahsiniyya, wato maqasid ɗin da suke nuna kamalar al'umma da kuma tsabtata da kuma kulawarta da ɗabi'u waɗanda suke masu girma masu kuma kima. Masu mu da masu kallon mu, wannan shine abin da ya sawwaka a cikin wannan darasi mai albarka, wato darasinmu na manufofin shari'ar addinin musulunci. Hakika ko da ba a ji ta bakin masu sauraro ba, na tabbata masu sauraro za su ƙara gane mahimmancin ilimin maƙasidu shari'a a cikin rayuwar al'umma, kamar yadda Imamu Shatibi yake cewa galiban idan ka ga malami ya zame a fatawa ko kuma a karatu, to rashin ilimin maƙasidu shari'a ne. Akwai kuma wani malami da yake cewa hatta zafin da kaga ana yi a wa'azi, to rashin ilimin maƙasidu shari'a ne, domin ilimin maƙasidu shari'a zai saita mutum kuma zai nuna masa gurin da ya kamata a yi amfani da maslaha da kuma gurin da ya kamata a tunkuɗa ɓanna. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara fahimtar da mu wannan ilimi mai mahimmanci, ya kuma ƙara nuna mana yadda za mu gane yadda shari'a ta kula da maslahohin bayi, domin mu ƙara gode wa Allah kuma mu bauta masa yadda ya kamata. Godiya ta musamman ga gidan tibin Wisal Hausa TV wanda shine yake watso waɗannan shirye-shirye. Insha Allahu za mu sake haɗuwa a wasu darussan. Kafin lokacin da za mu sake haɗuwa nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
إن الدين عند الله الإسلام وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا